Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma ɗan wasa Arda Güler na Real Madrid ya buga ƙwallonsa ta farko, inda ya burge mutane sosai tare da ƙayatar da 'yan kallo. Ɗan wasa Arda Güler na Real Madrid ya buga wasa mai ƙayatarwa kusan watanni 6 bayan ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda kocin ƙungiyar da sauran abokan wasansa su ma suke yaba masa bisa ƙoƙarin da ɗan wasa Arda Güler ya yi. Tauraron ɗan ƙasar Turkiya ya rattaba hannu akan ƙungiyar ta Spaniya a kaka, amma ya sha fama da ciwo da ya hana shi shiga buga wasanni a ƙungiyar ta Real Madrid. A yanzu ɗan wasa Arda Güler ya buga wasansa na farko a karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi da Arandina a gasar Copa del Rey zagaye na 32 a ranar Asabar. Koci Carlo Ancelotti da abokin wasansa Joselu sun yaba wa matashin ɗan wasa Arda Güler bisa ƙoƙarin da ɗan wasan ya yi a wasansa na farko a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Matashin dai ya zo babban birnin ƙasar Sipaniya ne tare da mai da hankali sosai a kansa saboda ɗaukaka da ɗan wasan ya yi a ƙasar Turkiya bayan ya ƙi amincewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wasu manyan ƙungiyoyi a Turai. Ɗan wasan inda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Arda Güler mai shekaru 18 da haihuwa zai iya taka leda a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ƙara da Atletico Real Madrid a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Spanish Super Cup a Saudiya ranar 10 ga watan Janairu. A nan kuma, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da sabon ɗan wasanta Victor Roque. Barcelona ta gabatar da sabon ɗan wasan ɗan ƙwallon tawagar Brazil Victor Roque da ta ɗauka a watan Janairun nan a gaban magoya bayanta a ranar Juma'a. Ɗan wasan mai shekara 18 ya fara taka leda ne a Cruzeiro daga kakar shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. Daga nan Athletico Paranaense ta ɗauke shi daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2024. A ranar 12 ga watan Yulin shekarar 2023, Barcelona ta sanar da ɗaukar ɗan wasan zuwa ƙarshen kakar shekarar 2030 zuwa kakar shekarar 2031. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gindaya euro miliyan 500 ga duk ƙungiyar da ke son sayan ɗan wasan idan yarjejeniyar bata ƙare ba. A ranar 27 ɗan wasa Roque ya je Barcelona, inda aka gwada ƙoshin lafiyarsa, daga nan ya gana da 'yan jarida, sannan aka bashi riga mai lamba 19. A ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2023, Victor Roque ya fara buga La Liga, wanda ya canji ɗan ƙwallo a karawar da Barcelona ta doke Las Palmas da ci 2-1 a ranar Alhamis. Haka kuma ya fara yi wa Brazil wasa a ranar 3 ga watan Maris a ƙarƙashin koci Ramon Menezes a wasan sada zumunta da Morocco. Bayan da Barcelona ta gabatar da ɗan ƙwallon a ranar Juma'a, nan da nan ya shiga ya sauya kaya, ya yi shigar kayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke sawa, daga nan ya yi wasa da ƙwallo, sannan aka ɗauki hotuna don tunawa da tarihi. Ɗan wasa Victor Roque ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode. Muna ci gaba da jin daɗin yadda kuke bibiyan mu a wannan shafi namu na Hausa Sport domin ci gaba da kawo muku labarin wasanni. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.